Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Na farko dai sunana Labaran Ɗan Gwamba.
Na'am. To, Labaran Ɗan Gwamba, da farko dai kowa ya san ka a harkar waƙa ta dambe.
Insha Allah.
So, yanzu muna so mu ji na farko, shin a ina ka fara harkar waƙa?
To, gaskiya a inda na fara harkar waƙa a cikin ƙauyenmu ne, garinmu mai suna garin Gwamba.
Na'am.
Nan na fara harkar waƙa.
Na'am.
Kuma Allah da iko ne har Allah ya yi ta kasance yanzu ga munan ana yi da mu gwargwadon hali.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am. Shin a cikin, sorry. Sorry, na manta tambaya. Labaran Ɗan Gwamba, shin a harkar waƙa a ina da ina ne ka zauna?
Na'am. Eh to, gaskiya sai dai in ƙiyasta in ɗan gaya maka abin da ya sawwaƙa.
Na'am. Na'am.
Amma idan na ce maka zan lissafa a inda na zauna, to suna da yawa fi sabilillahi.
Na'am.
Na farko dai mu cire maganar lokacin da ina ƙauye, kamar fitowa ta dai duniya ta fara sani na, na fara zama a Legas ne.
Na'am.
Daga Legas na dawo na zauna Maƙera. Daga Maƙera na sake komawa Legas. Daga Legas na je Benin. Daga Benin na sake juyowa na je Oloru. Daga Oloru na sake komawa Benin. Daga Benin na sake komawa Legas. Daga Legas na zo Minna.
Na'am.
To fara dawowa ta arewa dai kenan.
Arewa kenan.
Eh.
Fara dawowa ta arewa kenan.
Na'am.
Insha Allah.
So bayan ka dawo arewa, shin mu koma can ɗin ma tukuna.
Na'am. Na'am.
Akwai wani ƙalubale da ka fuskanta a lokacin da kake harkar waƙa kafin ka dawo arewa?
Eh to, abin da na fara fuskantar ƙalubale da shi a kiɗana a zama na kudu Legas, Benin da Owerri sauransu. To bai wuce dai kana cikin kiɗan dambe ba a ce ma ai wancan gurmaɗa ka fi so, ko kuma wannan ka fi son Jamus, ko kuma wannan ka fi son kudu. Wanda ya zamanto kowanne makaɗi ne kuma na dambe dai, to sai ya haɗu da wannan ƙalubale.
Na'am.
Sai dai dawowa ta arewa kuma.
Na'am.
Amma dai a can dai babban ƙalubale na kenan
Ƙalubalen kenan
Eh.
insha Allah.
na ɓangaranci.
Na ɓangaranci shine samun ƙalubale na. Amma bayan shi a zama na kudu ni ban da wata matsalar da ta taɓa zuwa da ni.
Ko kaɗan baka taɓa fuskanta da wani ƙalubale game da 'yan kallo haka na ɓangaren arewa, gurmaɗa?
A'a. Eh to ai shi ne nake gaya maka. Sai dai wannan ya ce wannan ai gurmaɗa ne, ko kuma wancan ya ce a'a ai wancan ba'are ne, a'a ko kuma wancan bakude ne.
Na'am.
Amma Ɗan Gwamba, a can kuɗin kana tare da makaɗa da mawaƙan dambe?
Sosai kuwa. Muka haɗu da mawaƙa sosai. Akwai Allah ji ƙan rai kamar su irin su Ahmadu Rikici, wanda shi ne ma sanadiyyar fara zuwa na Legas. Sai na biyu wanda mun kaɗan taɓa samun ɗan cece-kuce da shi wanda ya zamanto mawaƙi ne shi ma na biyu, sai kuma Rabi'un Jaru. To Rabi'un Jaru dai shi ne dai muka ɗan fara kai ruwa rana game da harkar waƙa dai ya ɗan taɓa ni in taɓa shi haka.
Waƙa.
Don in ba ku manta ba akwai wata waƙar da nake yi ta Autan Sikido inda nake cewa na je Alaba amma na ga abin mamaki, makaɗa daban-daban ne.
Autan Sikido.
To wannan kalmar tsakani da Allah ba da kowa nake ba da Rabi'u.
Rabi'u.
Ita ce ƙalubale na da na fara samu da mawaƙa in dai a can ne, to sai dai na arewa.
To dama akwai ta wannan tambayan ina so in maka ita dama cewan shi wannan dama wannan ƙalubalen da kuke fuskanta tsakanin mawaƙa in ya zama cewa an haɗa ku a gida ɗaya. Shin ita shi a dama wannan ƙalubalen tana yana zamana cewan ko da yaushe ana samun wannan ƙalubalen ko akwai inda aka haɗu da wani wanda ba za a samu wannan ƙalubalen ba?
Gaskiya, gaskiya in gaya maka zahirin gaskiya fi sabilillahi.
Wani in ka haɗu da shi sai ka ji duniya ga ta Allah ma kamar kada Allah ya raba ku saboda daɗin zama.
Gaskiya ne.
Wani kuma idan Allah ya raba ku daga nan sai ka ji baka da marmarin ka koma.
Ku ƙara haɗuwa da shi.
Shin me yake kawo wannan jita-jitan tsakanin ku?
Yawwa. Eh, to abin da ke kawowa, wani zai ma wani ɗaukan manufa ne ko ya ɗauke ka shi dai a rayuwa ta baka yi mai ba ko kuma baya son ka. Bayan haka sai ya sa hasada cikin rayuwa ta ya zama to ya ta ƙirƙiro wasu abubuwan da zai sa a samu ɓacin rayuwa. Wanda ya zamanto ni kuma a rayuwa na Allah ya ɗan bani rashin haƙuri gaskiya. Mawaƙi ɗan uwana kai ko ɗan kallo in dai ba yanzu da girma ya ɗan fara zo min ba. Gaskiya ko da ɗan kallo muna iya buɗawa wallahi a wannan lokacin. To amma yanzu ɗan kallo bai dame ni ba, kuma ko abokin sana'a in ba ka kai min nan ka kai min nan ba, baka al'amarin ka bai cika damuna ba.
So a cikin tsofaffin mawaƙan dambe wanne ne ka fi mutuntawa?
Alhamdulillah. Ina da iyayen gida waɗanda ya zamanto ba sun koya mini waƙa ba ne ba. Akwai Ali Mai Lahiya, shi ne wanda ya zamanto local government ɗinmu ɗaya. Sannan mu daga bakin ni da Allah ya ƙaddare ni in fito sarari da yawa. Akwai wasu can na gida suna yi, amma duk wanda ya taso yana kiɗan dambe ya iske Ali Mai Lahiya yana yi, ka san ko dole ka riƙe shi mai gida.
Gaskiya ne.
Sannan ni da shi akwai kyakkyawar alaƙa wanda ya zamanto Ali ko wani abu ya ji zana yi ya ce mini wani abun nan bana son kai shi, wallahi ba zan yi shi ba. Da shi da Isuhu Jango muna da kyakkyawar alaƙa wadda baka yi tsammani ba. Sai kuma wani ɗan uwana Alhaji Abdu Digi, shi kuma in ya ji an ce ga abin da na samu na alkhairi, to kafin wani makaɗi ya fara kira na, Alhaji Abdu shi ne na farko, kuma shi ɗan uwana ne. Yanzu haka yana Ibafo yana kiɗan dambe.
To a za mu tsaya daga inda muka za mu ci gaba daga inda muka tsaya ɗazu bayan ka baro kudu, ka baro Lagos, ka ce ka dawo garin Minna, arewa kenan.
Na'am. Na'am.
Daga garin Minna kuma sai ina?
To, daga Minna ina zaune Minna nan Allah ya ƙaddari sai na zo nan Maraba, gidan Ɓamɓarewa. Ko shi kuma akwai dalilin da yasa can baya ina da lambar Ɓamɓarewa sanda ban zama wani abun ba. Ina kiran Ɓamɓarewa da bai san ni ba ban san shi ba. To sai dai mutuncinmu ya zamanto dai bai cika wani dogon tsawo ba saboda bai san ni ba, kuma duk da zaran ba a san ka ba ga sana'a, to fi sabilillahi ba kowanne ne zai ɗauke ka da muhimmanci ba.
Gaskiya ne.
Shi kuma zuwan shi Minna ya fara sanin ni wane ne, ni kuma na fara sanin shi ma wane ne.
Kan shi wane ne?
To daga nan ne dai soyayya ta zamantakewa a zauna wuri ɗaya a yi sana'a ta shiga rayuwar shi tsakani ne da ni, ni kuma ta shiga tsakanina da shi. Har Allah ya ƙaddari na fara zuwa nan Maraba. Amma a Minna da ni in an ce mini ina barin Minna ina musu ma. Saboda yawwa, saboda na farko alheri a cikin gari, a baka kuɗi, sutura, sauransu dai ko ina fa ina samu.
Me yasa? Na'am.
Amma a wannan lokacin dai da ban je wani wuri ba bayan nan, eh to gaskiya sai in ga kamar wannan lokacin babu kamar Minna.
Inda ka sani.
Kuma har gobe garin Minna ba a taɓa samun mawaƙin da ya je Minna an ka ce ya taka rawar ganin da ta wuce tawa ba. Amma kuma a Minna na samu ƙalubale sosai.
A ƙalubale kamar ta wace ɓangare?
To, na farko ƙalubalen da na samu, na iske yaro na Bahagon Balangada da yake mun zauna da shi maƙera yana ta buge-buge Gurmaɗa kudu wanda duk ya je ya buge. Sai wata rana Allah ya ƙaddari Mai Takwasara ya je. Mai Takwasara yana zuwa sai aka je su ma suka je suka yi irin ɗan abubuwan su na neman asiri dai haka. Da shi da mai gidan shi ko kuma iyayen gidansa da mai gidanmu Alhaji Ali Ushishi. Suka je suka yi abin da za su yi. To ka san komai kake yau da kullum sai Allah ya baka sanin wani abu gwargwadon hali daga ciki.
Ƙwarai.
Ranar da za su fara dambe da Mai Takwasara ni na yi tsaye ne ce damben nan kar a yi shi. Ɗan Balange, Alhaji Ɗan Balange da mai gidan shi Balangada su suka yi tsaye sai an yi damben. To bayan an yi damben Bahago ya faɗi, to kuma sai aka mai da martani kaina cewa ai ni Gurmaɗa ne, ni na yi abin da za a yi Bahago ya faɗi.
Haka.
Har mai gidan shi Alhaji Gambo Ya kira ni ya ce menene gaskiyar lamarin? Ni ce ni Alhaji ban da wata magana da kai wadda zan gaya maka, don komi na gaya maka nan in ba imanin ka yayi yawa ba, Ɗauke shi serious ba.
ba za ka yadda ba.
Amma Bahago ga nan ga kanan gashi, ka tambaye shi menene tsakanina da shi. Sai Bahago yake buɗe mai aiki yana cewa wallahi ko ana yi shi wallahi ba zai sa rai in masa wani sharri game da harkar dambe ba. To sai shi Alhaji Gambon da iyayen gidansa su Alhaji Abu sauransu su Kogo Baban Rabi daɗa sai suke cire wannan musu cewa ni na yi sanadin har Allah ya ƙaddari ya faɗi. To ƙalubale na biyu da na fara samu, ni Alhaji Ali Ushishi mai gidana ne. Alhaji Ali Ushishi ba ƙungiyar dambe yake ba a wannan lokacin, amma ya kai ni gidan damben nan, shine na farko da shi da Alhaji Ashafa su suka fara kai ni garin Mina. Da yawun bakin su na fara zuwa, su suka fara tura mini kuɗi. Kuɗin ƙungiya ne nasu ne, ni dai ban sani ba, amma dai su suka fara kai ni. Da suka kai ni kuma suka riƙe ni amana, ni da su muna tare girma da arziki. Tun Mina ba a san wane ne ni ba, har Allah ya kaddare aka zo an ka san ni wane ne. To daga ƙungiyar Mina akwai sakaci gare ta, ko ga ɗan dambe ko ga makaɗin dambe. Ba ko da yaushe ne zan zauna a wannan lokacin Mina ba, murabul salon aluni da ƙungiyar Mina ya zamanto na ji daɗin su ne kawai na tashi na bar gari. A'a, sai mun samu wani cece kuce ni da su. To kuma da zarar na tafi sai su makale ma Alhaji Ali Ushishi. Ba ni wuce wata ɗaya biyu sai su makale mai, su take mai gidan wuta, shi kuma ya danna ni cewa dole dole sai na Eh, to na yi wannan dawowa ta kai so huɗu, kuma duk sanadiyan shi mai gida Alhaji Ali Ushishi.
Dole sai ka dawo gida.
To ka san ita rayuwa yadda take, har janareto na waƙa Alhaji Ali Ushishi ya sai min sabo dal, ban ma sani ba. To ana na a kwana a tashi, ina irin damben ƙasar nan da ake yi. Wata rana sai ga ɗan Liti ya ɗauki tawagar shi, ƙungiyoyi dai su ana Zaria hannan shi Hannan shi ɓanɓarewa, har Aminu Goje.
Ɓanɓarewa.
Ƙungiyoyi dai sun haɗa kansu lokacin da suna irin wannan competition, a tashi a je garin wani a yi, a tashi a je garin wani a yi. To ni lokacin ina Lagos, da suka je kwana 3 ne kacal. To sai cikin waƙa Mai Takwasara sai ɗan Moyi yake roƙon Alhaji Ali ya bashi kyautar mota. Kuma sai Allah ya kaddara ya bashi. Da ya bashi, na ji labari, ni na kira ɗan Moyi da kaina na yi masa murna. To ana nan a kwana a tashi, ɗan Moyi sun wuce sun koma Kano, ni kuma sai Ali Ushishi ya sake take min gidan wuta sai na dawo
Mina.
Mina.
Mina. Wannan lokacin akwai wani mai gidana Ibrahim a Legas, wani bazabar ne. Mun ci Lahadi, ranar Lahadi ya faɗa yabba maroƙi kuɗi, ya bani kyautar mashin. Ni kuma lokacin nan ko keke ba a taɓa bani ba. Ya bani kyautar mashin. Amma sai in Allah ya kai mu Laraba, kaga mun bar ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Sai Ali Ushishi gashi yana ta kira na yana cewa in zo in zo. Niki ce mai to kaji kaji alƙawarin da an kai mai, sai ya nuna hushin shi. Shi bai da abin da zai bani, amma dai in haka ne babu komi. Ya nuna mini dai kamar rayuwar shi bata yi daɗi ba. Ni da yarana ma sai da muka samu matsala saboda rashin jiran mu samu wannan kyautar. Ni ce mai dai mu zo dai, ni ban son in bata masa rayuwa, sai na dawo. Ina nan muna nan zaune da shi, muna nan zaune da shi, muna nan tare da ƙungiya, kuma shi ma yana zuwa gidan dambe kuma yana kyautata min gwargwadon hali. Ana nan a kwana a tashi sai suka samu matsala da shi da ƙungiyar garin Mina. Shi ba ƙungiya bane ba, sanfota ne na Gurmada. To da suka samu matsala, ina nan cikin garin nan a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai wani ɗan uwansa sai ya buɗe gidan dambe. Sai dai in dinga jin jita-jita, ana nan a kwana a tashi, a kwana a tashi, kai har Ali ya zo ya tsunduma cikin harkar gidan dambe. To ni ina kuri da mai gidana. Dan Allah yanzu ko kamar ku ne da muke hirar nan da ku. Shin ni da a cikin garin da wani makaɗin da a wani gari, ni wane ne ake ganin Ali Ushishi farawa magana shi yana harkar dambe?
Kai da kai cikin gari.
To wallahi bai gaya min ba. Akasari ina nan na bar waziri na, na je gida na yau sati ɗaya, a cikin satin nan sai ga kiran Ali Kwasgara yake ce mini zai je gari na. Ni ce mashi ina, ya ce mina.
Ni ce wace ƙungiya? Ya ce mini Ali Ushishi ya kira shi ya ma tura mai. Ni ce kasa ya an baka kuɗi? Ya ce an baka, an bani labara. Ni ce an baka? Ya ce an bashi. Ni ce to in dai ka san ka ci, to je ka kai musu aikin wurin ka ba damuwa. Ni ce to damuwa mi sana'a ce duk, kuma duk guda ce, kuma duk kowa na iya samun irin wannan. Ni ma in ta same ni wata rana kana wuri kaza, na ce maka zan ya za ka yi ka ji haushi na? Don haka kawai ka tafi. Ali Kwasgara ya haɗa yaran shi ya tafi Mina, ya je bai wuce kwana 2 da zuwa ba, ni kuma na shigo. Ana nan muna nan, ni ina tsohon gidan dambe, shi ko Ali Kwasgara yana gidan dambe. To kuma in muka dawo muna haɗuwa wuri ɗaya. To ana nan a kwana tashi, a kwana tashi, shi Ali shi wannan Ali Kwasgara Allah ya yi shi garin su kowa ba zai iya wata 3 ba. Ana nan wata 1, wata 2 da suka yi magana da shi suka zo suka ƙare. Ran nan ba sani ba wani ba shawara ba komi, sai dai ya kira ni a waya cewa shi fa ya wuce. Bai ma ce min rana kaza zai wuce ba, wallahi kawai sai ya ce min ya wuce. To babban abin da ya bani mamaki, wata rana ina na a Mina ɗin nan kafin wannan abun ya zo. Dan Moyi da ni ne ke da lambarsa. Dan Moyi yau a mawaƙan dambe uba ne a wurin kowa, amma in ya riƙe mutuncinsa. Ko da ba ka son Dan Moyi, ba don komi ba, ya riga ka shiga harkan nan. Sannan yau in an kayo taliyon mawaƙan dambe daga shi ne sai Alhaji Musa, sai baban su Ashafa, Ibrahim Dan Gulbi, su ne tsofaffi a cikin dai mawaƙan dambe, don ko Baba Bube ƙane ne a wurin su.
Ibrahim Dan Gulbi. Haka ne.
To ashe ko duk ɗan kirki yana girmama uban wani. To ana nan Dan Moyi ina kiransa, ina kiransa, lokacin nan ni na samu lamba wayarsa ina kiransa, amma bai fahimce ni ba. Sai wata rana yana Kano an yi wani sabon gidan dambe, aka kira ni ina Mina. Sai ake ce mini ana son in zo Mina, sai aka tura mini. Ku dakatar da magana. An kafa sabon gidan dambe a Kano, sai aka kira ni. Lokacin nan ni ban san waɗanda suka kira ni ba saboda ban je Kano ba. An kuma turo mini kuɗi 100,000. Ina marmarin zan je Kano, sai Dan Moyi nan sai gashi ya kira ni. Ka san da wa kake magana? Nake ce mai a'a, Alhaji Dan Moyi, babanka Alhaji Dan Moyi da shi kake magana. Nace Allah sarki Alhaji, ya aka yi ya kwana biyu muka gaisa. Ya ce to shi abin da yake so, an ce zan zo Kano amma zan zo sabon gidan dambe ne. To kuma sabon gidan damben nan idan na zo jani in jaka ne za mu yi ni da shi. Shi yana tsohon gida, ni kuma ina sabon gida. Wanda ya zama to shi kuma a zama ne magabaci baya son a ce ni yaro kama na in zo muna jayayya da shi, ni ina wani gida shi kuma yana wani gida. Amma idan gidan da yake ne zan zo, ya ce zan ci arzikin shi, shi ma zai ci nawa. Sai nake buɗe baki nake ce mai Alhaji dai menene buƙatar ka? Sai yake ce min shi dai buƙata ta in yana yiwa baya son in zo wannan gidan.
Saboda
A ra'ayin shi dai kawai. Ni kuma sai na dibi girman shi, ban taɓa ganin shi ba ko da ido.
Ba dalili.
Na dibi girman shi sai nace to an bari, ina nan mai na zaman ne na ba zan je ba. Masu kuɗin da suka tura min na mayar musu da kuɗin su. Shin na yi mutunci ko ban yi ba?
Ka yi mutunci.
To ana nan ana tafiya, ana nan ana tafiya. Ya zo Mina, Ali Ushishi ya bashi mota. Shin Ali Ushishi ya isa Ali Ushishi ya kira shi ya ce baya zuwa? Ya zo Mina? Idan Ali Ushishi ya ce mai wane zo, ai zuwa ya kama shi dole, ko ya so ko kai ya so.
Gaskiya ne.
Don ko ni ne sai na je.
Haka ne.
Amma akan mutuncin da a tsakanina da shi ne kuma yana da kyau kafin ya taso. Wani ni kuma wani ya kira ni, kiran ya zama kiran dole sai na zo. Don haka kai haƙuri, gani nan zuwa Mina, amma gidan wani zan zo. Kaga in yayi haka ni ba zan hana shi zuwa ba, kuma ba zan ji haushin su ba.
Haka ne.
Kawai dattijon nan bai ce bai yi mini uffan ba, sai da ya shigo gari. Wai gashi ya shigo yana ma wani hotel da aka ce ma farin doki hotel. Ni ce to shikenan, Allah ya ba mu sa'a. An ka kwana 2 ban je ba. Ranar uku sai na kwashi tawaga ta. A'a, mun tashi da wasa ne.
Wanda alhalin ya kamata ya kira ka kafin ya shigo gari kenan.
Ya gaya mani. Kaga in ya gaya mini na san da yana zuwa, kaga ni ba zan mai wani ɗauka daban ba.
Kwarai sosai.
A'a, shi a girman Yawwa, ya to bai sauke wannan nauyin ba, kawai sai ya ƙyale ne, sai da ya shigo gari sai yake kira na.
Ya riga ya sauke nauyi.
Sai na ji haushin wannan abu tsakani da Allah, ka san duk abin da mutum ya ma in ka ji haushin shi ka faɗi gaskiya.
Gaskiya.
Sai na ji haushin wannan al'amari. To da ya zo sai na tashi, mun tashi da dambe, sai na ɗauki a daidaita sahu guda.
Har da overload muka je can wurin shi, muka je muka gaida shi. Bayan mun gaida shi, har ma na tarar da wani mai gidan shi, mai gidanmu nan, ko in ce abokin shi, Alhaji Bello Gajara, yayan su Alhaji Nasiru Dawa. Ai ya kawo mai kilishi aka raba aka ba kowa, muka yi dai harkar mu ta nishaɗi. Ne ce amma fa Alhaji ka kuskure ni. Ya ce kamar na mi labaran? Ni ce to ka hana ni zuwa Kano, kuma girman ka na gani ba girman wani ba, don ba san darajar ƙungiyar da za ta hana ni zuwa gidan damben Kano ba. Amma yana da kyau tun da ya zo wangan ya kama ka, dole ka hisuwa mini hakki na, ka ce mini kai ma ga yadda an kai kuma ga kanan te Kano, don kar in je a bakin wani. Amma baka zo gaya mini ba sai da ka shigo gari. Gaskiya na ji haushin wannan abu. Wallahi tallahi sai da ya rage tsawo gabana ina bani haƙuri. Na ce mai a'a, ni dattijo iri ne, bai kamata ya rage mini tsawo ya ce mini ya bani haƙuri ba. Amma dai wannan dai na gaya mai ne sai mu dan kiyaye don gaba.
Gaskiya ne.
To muna nan muna nan muna ta tayi haka, shi ma a kwana a tashi, a kwana a tashi, har Bube, Baba Bube ya zo ya same shi a duk a wannan sabon gidan dambe. To suna nan suna yi, suna nan suna yi, suna nan suna yi. To ka san harkar waƙa. Ina gidan da nike, su kuma suna gidansu. Da abin ya kai ni ya kai ni har nike buɗan baki a waƙa ta cewa wayannan tsofaffin guda biyu wallahi sai na ɗora su a mota.
Da kai wannan magana na tuna wata waƙa, zan iya cewa makamancin haka kamar da su ɗin kake. A waƙan Shago Dogon Ɗan Jamilu ko?
Eh.
Da ji kana cewa kai tsoho ka riƙe tsohonka.
Eh.
Kai kuma yaro ka riƙa biyayya.
Yawwa.
To yana ko duk magana ce.
Kwarai kuwa, a wannan maganan ce.
Haka ne.
To da aka yi haka a kwana tashi, ba wani asiri, ba wani guru, ba laya. Na san duk inda an ce sabon gidan dambe ga wanda bai saba ba.
Haka ne.
Komin daɗewa wallahi sai ya saki.
Sai ya saki shi, haka ne.
Ana nan wata rana su can sun ji wuta, bashi ya musu yawa, suka zo aka yi musu biki irin wannan na ƙungiyoyi, aka zo kuma aka yi settling da su, aka cewa su rufe gidan damben su, sun ka rufe. Sai ga gidan damben da nake ɗin nan dai shi din ne aka dawo nan. Shi kuma Ogashi Aibu suka ce za su, aka ce makaɗan su zo gidan shi, ya ce shi yadda na yi masa shi ba zai iya sawa wani makaɗi ya zo gidan nan ba sai dai in an nemi yarda ta.
Haka ne.
To mun yi wannan zaman an gama lafiya lau, kuma bai hana mu haɗu mu zo in gurfana in gaida shi mu gama har yadda ya bar garin.
A matsayin shi na babba.
A zaman shi babba. Amma abin da ban ji daɗi ba, kusan yau ba a kai wata guda masu mai kyau ba sosai, ba a cika wata guda ba, sai nake gani a YouTube an yi hira da shi Alhaji Damoyi, yana cewa wai ni na yi zaman ina masa arashi a gidan dambe, ya zo garin Mina, na yi zaman ina mai waƙa, har yake ce mini wai ni ya kira ni ya ce mini wai in je in nemi yara yan uwana, shi ba sa yaro ba ne ba. Wanda kuma wallahi tallahi ba mu yi wannan abun, ba mu yi wannan maganar da shi ba.
So ba ganin kamar wasu ne sai kai mai ziga?
Wannan maganar- A wani zuga? To shi yaro ne? Yanzu Inda yaro ne, in iri a shafa ne an ka ce an ka tura ya mai haka na, wallahi ko kallo bai ishe ni ba saboda yaro ne.
Ba yaro bane. Gaskiya ne.
A shafa yaro ne a wurina, ko ya so ko ya ƙi, ni ma ko in so ko in ƙi. Da shi ne ya irin wannan, wallahi ko kallo bai ishe ni ba, saboda sai in ce ai ba dattijo ne ba, bai dace ni in biye shi ba. Amma dattijo wanda nake ganin kamar sa'an tsoho na ya irin wannan magana, sana a ce zuga, waye ya isa ya zuga shi?
Babu.
Baya da hankalin da za a zuga shi ne da yake kasa ɗaukan irin wannan. To gaskiya wannan maganar na ji haushinta inda ban yi tsammani ba. Da na yi tsammani ni da shi duk haka muke guda, don yana sa ni in yi, yana ce mini in bari kuma in bari. Amma kuma sai nike jin wannan magana a YouTube, wai na zo ina mai waƙa ina masa arashi, wai har ya ce wai ni in je in nemi yaran yan uwana, shi ba sa'a na ne ba. Wallahi a waƙa ni yanzu sa'an kowa nake. Inda nake wa Allah godiya a harkar waƙa, banda mai gida wanda zai cewa yau gashi shi na bi. Babu mai gidan da, babu makaɗin damben da yake ce mini yau gashi ni shi na biya sau da kafa na koyi kiɗan dambe, babu shi. Kaga ta nan ma nawa Allah godiya.
Gaskiya.
To amma wannan kalmar da yayi wallahi ta bani mamaki sosai, ta bani mamaki. Amma kuma ba komai, rayuwa ne. Yadda ya faɗa ni ma ina iya shiga YouTube ni ma in faɗa abin da bai yi ba, shi ma hijiya inda daɗi sai ya ji.
Gaskiya ne. A to daga ƙarshe wani shawara zaka ba shi a Baba Dan Moyi?
Eh, to shawarar da zan ba baba, ni dai ban ce wani ba, sanin da na yi ni ɗa ne a wurinsa.
Saboda ina da uba wanda ya yi dambe kuma ya yi dambe tare, ya yi mai waƙa, shine Dogon Kola, kuma kowa ya san ɗan dambe ne. Dogon Kola da mahaifiyarsa da mahaifiyar ubana, kakata kenan. Kakannin nan namu guda biyu ya da ƙanwa suke. Wadda ta haifi babana ita ce ya, wadda ta haifi Dogon Kola ita ce ƙanwa. Ko ta nan na riƙe shi ce uba yake a wurina, ya zama uba a wurina. Amma dan Allah dan Annabi, wannan saƙon in ya je mai, dan Allah ya riƙe girmansa.
Gaskiya ne.
Ya riƙe girmansa. Mu a daidai mu yi wani abu ya zo ya yi muna faɗa, ba mu a daidai a ce shi ya yi wani abu mun zo mun yi mai magana irin wannan ba.
Tunda shi ne gaba da ku.
Tunda shi ne gaba da mu. Yau dai cikin makaɗan dambe daga shi sai Alhaji Musa, sai Alhaji Ibrahim Dan Gulbi, su ne tsofaffi. To kuma sai in ce mu cire ma Alhaji Musa dan Ibrahim Dan Gulbi, tunda shi ba yi yake ba yanzu, su a shafa sun tare mai daga. To amma da shi da Alhaji Musa yau cikin makaɗan dambe yau dai su ne tsofaffi. Masu bi musu Jango, sai Ali Mai Lafiya. Waɗanda sun ka biyo mu kuma baya, waɗanda a tsaran mu ni Ali Kwasgara, Alhaji Abdullahi, waɗanda a ƙasa gare mu su ne su a shafa. A girmuwa nake cewa ba hawaƙa ba, a girmuwa. Wanda ya zamanto yana da kyau mu irin su a shafa mu riƙe girman mu a kansu. Su kuma ire-iren su, su kuma su riƙe girman su a kanmu. Ka ji dalili.
A to, ɗan Gwamba, muna maganan ƙalubale.
To.
To bayan ka baro Mina kuma ka gaya mana ƙalubalen da ka samu a Mina, kuma bayan ka baro can kudu ka gaya mana ƙalubale. Daga nan sai kuma Maraban Nyanya. A wani irin ƙalubale ne ka samu a nan Maraban Nyanya?
To Maraban Nyanya, sai in ce to ƙalubalen da na samu ɗan ƙalilan ne. Ni dai na baƙunci nan Maraba kuma ɓamɓarewa ya yi mani 16 ta arziki, don ba sai in ce ya yi min 100% na arziki lokacin zamana na farko, don shi ne ƙungiyar farko da ya fara bani mota. Amma
yanzu kana so ku ce cewa da a cikin ƙungiyoyin dambe shi kaɗai ne ya maka abin da ba ka taɓa mantawa ba?
Eh, akwai mai bi masa.
Akwai mai bi masa, za mu je garin.
Akwai mai bi masa. Amma dai ɓamɓarewa shi ne na farko. To a mutuntawa kuma bani da wanda ya fi kowa mutunta ni sanda ban zama abin da na zama ba irin Aminu Ƙaura Goje.
Lagos kenan.
Don shi ko yawo ya ɗauke ni na je can zai mini 15 ta arziki wallahi. Yana mutunta ni. Amma dai in samu wani abun alfahari wanda ba zan taɓa manta ba, ɓamɓarewa shine na farko.
To game ga ƙalubale wurin 'yan kallo fa a Maraban Nyanya?
A nan Maraban Nyanya ni gaskiya ban samu wani ƙalubale a wurin 'yan kallo ba. Sai dai ƙalubalen da muka samu ni da shi ɓamɓarewa kansa. Don kuma ƙalubalen da muka samu da shi shine lokacin wata rana ban taɓa zuwa Kano ba, na tashi daga nan Maraba na je Kano. Nan lokacin abin duniya ɗaya muna tsaye. Na tashi na je gidan ɗan Liti nake gaya masa aure ya same ni. Amma kuma an yanka min sadaki 50,000. Amma wallahi inda nake bai da kuɗi, sannan kuma gidan damben mu sai a hankali. Ba na mantawa haka ɗan Liti ya ce ma Aminu cuwa-cuwa ƙirgo 50,000 ka bashi. Ya bani 50,000, kaga dai na samu na biyan sadaki. Ya sake cire kuɗin abinci ya bani, kuma ya kama mini hotel na kwana. To ana nan muna nan, na dawo nan Maraba, na biya wannan, na tura kuɗi, na biya wannan sadakin, ana nan ana nan sai irin 'yan cece kuce sun ka dinga zuga ɓamɓarewa cewa ni zan tafi Kano, zan wuce Kano.
Kuma a lokacin baka da niyya?
Ba ni da niyya wallahi. Ana nan na biyu inda ya fara ganin cewa maganar ta tabbata, an yi ajon ɗan Liti ya yi mini wannan hidima, ajon shi ya je, ya kamata in je ko bai kamata ba?
Ya kamata ka je.
Yawwa, sai na tashi na je. Mun yi wajen, ina ganin na je tun Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, ran Monday muka dawo. Har asdan mun yi a hanya. Amma ɓamɓarewa da yake lokacin nan ta gashe masa ya kasa ce mini wani ashe asdan kun kai, Allah ya tsare gaba. To a wannan dawo wannan sai na ga dai gaba ɗaya ɓamɓarewa ya canja mini. To shi a ƙalubalen da mun ka samu har ya zama to shi ne sanadiyan tafiya ta Kano dole dole.
Haka ne.
So bayan koma ka Kano kuma sai gashi ka ƙara dawowa Maraba.
Na'am. A da aka yi mini magana can Kano dai tukuna, tunda dai ina lokacin na bar nan na koma
Ka koma Kano. Ya da ka Koma Kano kuma Kano ta Dabo tumbin giwa. Ko da me ka je an fika. Haka suke cewa.
Hade da lalacewa ba in ji mu ko Sakkwatawa ba.
To a labarin da ka shiga Kano, za ka ɗan babu labarin takaitaccen labarin abin da ya faru a garin Kano.
Yawwa. To amma abin da ya faru a garin Kano shine da na je Kano farko na tarar da su a Shafa. A'a, da na je Kano mun haɗu ne da Ɗanmoyi. Ran da Ɗanmoyi ya dira ran safiyar sallah ranar nan na dira. Na je da matana, shi kuma ya je da yaransa. Muka je ba mu da janareto, ɗan Liti ya aro mana janareto, muka zo muka fara kiɗan dambe. Ƙalubalen da na fara fuskanta a gidan damben Kano, ka san idan ka je ga gari kowa bai san ka ba. To fa dole ne sai ka tsaya ka jajirce kafin Allah ya fara kawo maka masoyanka.
Haka ne.
To ina nan na haɗu da wannan ƙalubale na rashin masoya. Daga ƙungiya ce sai ƙungiya ta sani, sai ko wanda ya ga dama mai taro mai sisi a bani. Ɗan Moyi shine dai sita a wannan wurin. To a kwana a tashi inda nake wa Allah godiya.
Daga baya sana'anka ta kwato maka masoya.
Sai Allah ya kaddari ni ma sai na samu masoya. Masoyina na farko a garin Kano, Mai Anguwa Safiyanu. Komi nake so Mai Anguwa Safiyanu ya nema. Na biyu Kawu Lele. Na uku Idris NNPC. Na huɗu Alhaji Mutari na Amadu. Na biyar Janwai na Ganduje. Wa'annan mutum biyar komi nake so a garin Kano suna yi. Kuma na zauna da su lafiya lau har Allah ya kaddari yanzu nan na baro Kano, wallahi wani saɓani bai taɓa haɗa mu ba.
To maganan ƙalubale na ɓangaren ɓangaranci kudu arewa Gurmaɗa da 'yan kallo.
Eh,
ya aka kasance a Kano?
Gaskiya a Kano ban sha shi kamar yadda na sha shi a kudu ba. Ban sha shi ba gaskiya. Ban sha shi ba. Kuma akasari ma su inda na samu ƙalubale bai wuce su Gurmaɗa su ce mini ai ni makaɗin Jamus ne yanzu direct. Ni kuma wannan duk bai dame ni ba. Sannan nan ma Kano na samu kyautar da ban taɓa mantawa da ita ba, Ɗan Liti ya bani gida. Yanzu haka ina gini a garin Kano. Don haka kaga ƙungiyar nan guda biyu da nake maka misali da Ɓamɓarewa har abadan ba zan taɓa mantawa da su ba.
da Ɗan Liti Kano,
Ni Ɗan Liti ya min komai. Illa iyaka in dai zama ya zo sai an rabu ko na wata 2 ne sai an yi.
Gaskiya ne.
Amma ba mu yi faɗa ba. Bai zagan ba, ban zage shi ba, kuma ba mu yi faɗa da shi ba.
To labarin da ƙarshe na je Kano lokacin da ake damben miliyan 1.
Wannan damben.
Eh, so sai ya zama na cewan akwai wani mawaƙi da aka kawo sai ba su ji daɗin shi ba. Sai jama'a suke cewa to me zai hana a dawo da kai? Har sai ake damun Ɗan Liti da surutu. Shin me za ka ce wa masoyanka na Kano da suke
Suke ta ƙorafi akan a maida ni, a maida ni? To alhamdulillah, ai ka san da ma na gaya maka cewa tsakani da Allah daga baya na samu masoya fiye da zato a garin Kano.
a Kano,
Don har ma ƙungiya nake Eh, har ƙungiya nake da ita, Labaran Supporters.
Dan ba su ji daɗin tafiyanka ba gaskiya.
Ƙungiya nake da ita, Labaran Supporters. Kuma wanda ya zama to ni kaɗai ne na fara samun wannan ƙungiya a cikin garin Kano duk mawaƙan da suka zauna.
A din Najeriya ma ni ban taɓa jin amma makaɗi mawaƙi ƙungiya ba.
Ina da ƙungiyar Labaran Supporters yanzu haka. Kuma suna yawan bori cewa sai Ɗan Liti ya dawo da ni, sai ya dawo da ni. Ita harkar sana'a babu inda ba ta iya juya ɗafawa.
Gaskiya ne, ba ta irin nakun nan.
Eh, har dai irin tamu. Wani ya ji daɗi ne, wani ya rasa jin daɗi.
Haka ne.
Don haka ni ban wa mutanen Kano laifi ba, su ma ba su yi mini ba. Sannan Ɗan Litin shi ma kansa ban masa ba, bai mani ba.
Bai maka ba.
Kawai lokaci ne ya zo wanda ya zamanto ko na so ko na ƙi sai mun yi wannan rabuwan, ko ya so ko ya ƙi sai mun yi wannan rabuwan.
Haka ne.
Ka ji dalili. Kuma ina wa masoya na Kano, ba wai na Kano kaɗai ba, na duk duniya ma.
Na Najeriya gaba ɗaya. Haka ne.
Ina musu fatan alkhairi don idan baka manta ba kai aka ba sako shekaran jiya, shekaran jiya wani mutumin ta kai.
Eh, Eh, Alhaji Ya'u ne mako?
Alhaji Ya'u ta kai.
Ta kai.
Ya ba Musubahu Kano sako da ni da Ramadan a bani saƙon ya zo hannunka kai ka ba mu.
Haka ne.
To da Mazauni Saudiya.
Kuma da mazaunin Saudiya ne.
Ina da su suna can birni, su Alhaji Sha'ibu, su Alhaji Adamu suna can dai babu adadi.
Haka
Duk ina musu fata alkhairi.
Duk na ƙasashe da ke kallon mu suke nuna ra'ayi gare mu, ina musu fatan alkhairi. Na kuma gode.
To daga ƙarshe, Labaran Ɗan Gwamba, kafin mu kulle, wani shawara zaka ba makaɗan damben Najeriya gaba ɗaya da mawaƙa?
Alhamdulillah. Shawarar da nake son in ba mawaƙan damben Najeriya, don Allah, dan Annabi, da manyanmu da ƙanananmu, don Allah mu cire hasada da junanmu. Idan muka cire hasada da junanmu, wallahi za mu zauna lafiya. Amma yau kamar ni yanzu ina gidan Ɓamɓarewa, Ɓamɓarewa ya yi mani laifi. Mu yanzu mu ku ƙungiyoyin dambe suna da haɗin kai, suna da ɗan haɗin kai gwargwado a kanmu. Amma yau makaɗin dambe jiro ɗaya kai ka ɓata da ƙungiyar ka, shi kuma ya a ɗauko shi ya taho.
Haka ne.
Wanda ya zama to mu ba mu da bagiren da za mu tsaya wai mu ce mu jajirce mu ma mu anshi hakkin mu ko kuma mu anshi fawan mu a ƙungiya ba. A'a, tafi ai ni fata ni kai wani ya bar wuri kaza ni ma in ka ji abin da ke kashe mu. Sannan hasada, mutum ko ka fi shi shekaru, ko ka fi shi waƙa, ko ka fi shi menene, in fa Allah ya azurta shi da kyauta kaza sai an bashi.
Haka ne.
Kaso da kaki sai an bashi.
An bashi.
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
To duk mai ɗaukan hasada yana sa a zuciyar shi, wallahi har abadan ba zai ga ci gaba ba. Ko ya ga ci gaban nan, ci gaban nan na koma ci baya wallahi.
Haka ne.
Mawaƙa, dan Allah dan Annabi mu cire hasada, mu cire son kai cikin al'amari. Tsakaninmu da ƙungiya mu tsaya mu yi ta keke da keke, gaskiya da gaskiya. Tsakaninmu da 'yan dambe mu tsaya mu yi ta keke da keke, gaskiya da gaskiya. Kama abin da ke faruwa nan jiya. Ai da ni da Ashafa mun shiga cikin wa'annan 'yan dambe, mun gaya musu gaskiya, kuma sun ka bi gaskiya nan, sun ka zo sun kai aikin daidai da gaskiyar da ake so a yi, kuma sai abin ya ƙayatar da jama'a.
Inda dambe ma in yaro bai kama ba, idan ba ci gaba.
Ka gani?
Kuma duk wani babban da yaro ya kama shi, to shi ma taɓa kama na gaba da shi.
Yawwa, yanzu kamar ƙungiya biyu ne a Najeriya. Da zaran kana Lagos gidan Aminu Kaura Goje, kana ɗan ƙare ko mani kake ka kama babban ɗan dambe, wallahi ba sai an yi.
Haka ne.
In dai kai ka kamo da kanka, amma bai tilasta kai ce je ka kamo ne. Haka nan ɗan Liti, in ka kuskura ka kamo ya gani, duk da ka iya yi sai an yi.
Haka ne.
Ba ruwan shi da ƙaranta ka, babu ruwan shi da girman ka.
Haka ne.
To don haka ni ina son wannan abun ya ɗore a kowace ƙungiya, in dai an ce yaro ya kama babba, tunda ba bari yayi ba, to a bari yayi ayi kawai. Kuma mu makaɗa mu cire hasada, kuma mu tsaya mu yi alƙalancin gaskiya, mu ba kowa haƙƙin shi. Shine shawarar da zan ba.
To mun gode Labaran Ɗan Gwamba, a mawaƙin dambe na Najeriya gaba ɗaya daga garin Gomba. Idan Allah ya ƙara ba mu dama irin wannan, za mu ƙara neme ka a cikin mu tattauna. Mun gode Labaran Ɗan Gwamba, mun gode ƙwarai. Yawa.